37 28 00.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryenmu akan decoder StarTimes akan lambobi 142 ko kuma 414. Hakanan ana iya bibiyan shirye-shiryenmu akan shafukanmu na yanar gizo, wato na sada zumunta, a Facebook da kuma Twitter. Haka kuma ana iya kama mu kai tsaye wato akan YouTube a duk inda kuke a faɗin duniya domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan gida na Kaftan TV daga nan babban birnin tarayya Abuja. To kamar yadda aka sani, wannan shiri na tattaunawa shi ne da kan gayyato fitattun mutane daban-daban da suka hada da masana harkokin siyasa, tattalin arziki, tsaro, noma da kiwo, kasuwanci, har ma da sarakuna, mata da matasa domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da suka shafi cigaban ƙasarmu Najeriya ta fuskoki daban-daban. To kamar yadda aka sani, ni Umar Muhammad Gombe da zan jagoranci shirin a yau ma mun shigo domin ɗorawa wato a cikin wannan shiri. A yau a cikin zauren zamu kalli tanadin da jam'iyyu suka yi ga matasa na Najeriya, wato a yayin da ake gab da shiga babban zaɓe na ƙasa na 2023 kenan na shugaban ƙasa, sannan ma da waɗansu batutuwa ɗin da suka shafi harkokin dai siyasa, musamman dai ga mata da matasa. To a nan a yau a cikin zauren kai tsaye tare da ni da kuma ku masu kallonmu, mun karɓi bakuncin matasan 'yan siyasa ne masu jini a jika kuma daga mabambanta jam'iyyu guda biyu, wato na farko jam'iyya mai ci ta APC, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda yake mamba ne a majalisar yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wato Bola Ahmad Tinubu, na wannan shekara ta 2023. Injiniya, barka da shigowa cikin wannan zaure. To wa alaikum salam. Sannan daga nan haguna akwai wato shugaban matasa ne na tarayyar Najeriya baki ɗaya na jam'iyyar kayan marmari ko kayan ɗaki kamar yadda suke cewa, wato na NNPP, wato Ambasada Muhammad Awal Musa, wanda kuma da shi za mu tattauna a cikin wannan shiri. Ambasada, barka da shigowa a cikin wannan shiri. To masha Allah. To sai ku gyara zama domin kallon wato yanda wannan tattaunawa za ta kasance kai tsaye a wato a cikin wannan shiri akan wannan maudu'i da na bayyana tun a farko. Amma bari in fara da Injiniya Sa'id. A ku ne yanzu kuke kan mulki kuma kuke hankoran ku sake komawa, wato ku zarce ta hannun shi ɗan takarar ku Bola Ahmad Tinubu, wanda na san akwai tilin ƙalubale a cikin wannan tafiya. Amma kafin mu je ga ƙalubalen, mu fara kallon tanajin da aka yi wa matasa a cikin tafiyar. Na tabbata kai matashi ne kuma akwai ire-iren ka da yawa a cikin wannan wato majalisa ta yaƙin neman zaɓe. Wani irin tanadi ne kuke ganin cewa za a bambanta daga inda aka fito?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Ina godiya da gayyata na da aka yi a wannan gidan talabijin mai albarka. Allah ya saka da alheri.
Amin.
A jadawalin shi yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko kuma
To bari in ɗan katse ka saboda wata 'yar tangarɗa kaɗan, za mu ɗan dawo nan ba da jima ba. Jama'a, da fatan za a gafarce mu, akwai 'yar tangarɗa, amma idan muka kammala za mu dawo ba da jimawa ba, ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun.
To haka yake masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan tangarɗa ta na'ura da muka samu, amma dai yanzu mun dawo kuma komai ya tafi yadda ya kamata. To malamai, barkamu da dawa.
Barka dai.
Yawa. To ɗazu kana magana na tare numfashinka.
Yawwa, to alhamdulillah, kaman yanda in ka duba jadawalin ita yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, za ka ga ya fi karkata akan matasa da mata.
Me kake cewa
To ina ganin akwai, insha Allah, akwai roman demokaradiyya da yawa da wadda matasa za su taka rawa da kuma mata a yanda kullum yake yawan magana a kansu. So dai inda ka ga an fi tattaunawa akan irin waɗannan matsalolin, to za ka ga insha Allah an kafa gwamnati, to za su sami gudan inda za su taka rawa kowa ya gani.
Sau da yawa 'yan siyasa ba a cika amince muku ba, zantukanku ake cewa daban, ayyukanku daban. Ko a gwamnatin baya an yi hasashen matasa za su girbi roman demokaradiyya, amma da aka hau kuma sai al'amura suka sauya, wanda ma har yanzu kuna kan ƙoƙarin ɗinke wasu ɓaraka da waɗanda aka musguna musu ma a wancan tafiya.
To Malam Umar, abu ne guda biyu. Na ɗaya, matasa an ba su dama a cikin gwamnatin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma damar nan da aka ba su, sun yi amfani da wannan damar don su inganta 'yan uwansu matasa. Ga abubuwa da dama, social investment programs nan da aka buɗe, ga yara daga Kano in na rinka lissafa ma wanda suka zama PA, wanda suka zama SA, duk suna nan. SA ma, special advisor na matasa da wasanni, da mutumin Kano ne, ka gani. So social investment program ma da ka gani mutumin Kano ne. So irin waɗannan abubuwa an ba da dama na matasa su shigo To amma saƙon da ake bayarwa, shin yana isarwa 'yan uwansu matasan? To wannan shine ya kamata a duba a gani.
Ma'ana ba laifin shugabanni.
Ba laifin shugabanni ba ne, daga laifinmu ne mu matasa, saboda kullum a tunaninmu mu abin da muke sai na fuwa ne, yaya zan yi abin da wane bai yi ba? To wannan shine kalubalen. Kuma an ka duba yanzu zuwan Asiwaju, insha Allahu muna tabbata insha Allahu idan Allah ya kawo mana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mutum ne jajirtacce wanda ya yi an gani, kuma mutum ne wanda ya yarda da inganta al'umma, saboda ya inganta al'umma kuma ya ba ma Lagos ba, gabaki ɗaya shiyar a kudu maso yammacin arewa. In ka ga irin ƙoƙarin da ya musu, wanda zaka ga an waye gari yau kwamishinansa zaka ga ba ma mutumin Lagos ba ne, amma baka isa ka tashi kai magana ba saboda aiki ake nema, ba magana a cewa wannan kabila kaza ba, wannan kabila, a'a, aiki. In ka iya, zo ka yi. To da ya tabbata ka iya, shikenan zai da kai. To wannan shine a jadawali na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To zan dawo gare ka, bari in koma zuwa ga shugaban matasa. A kai ne shugaba kuma jagora na matasa na wannan jam'iyya ta NNPP na ƙasa baki ɗaya. Kuma game da yadda ake kallon ita wannan jam'iyya taku, kamar kusan fiye da kashi 80 masu bin wannan tafiya ɗin duk matasa ne. Shin menene za a gani a saɓanin abin da ake kokawa a baya idan kun samu nasara?
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko muna gode ma Allah da ya tara mu a wannan wuri, ba don komai ba don mu tattauna abubuwan da za su kawo mana ci gaba, za su cire mu daga kangin da muke cike a wannan mulki da muka samu kanmu. An muka ce matasa, in ka duba abin da ya sa ga matasa suna bin mu, suna yin mu, ba don komai ba saboda abubuwan da muka aikata muka yi ma matasa ne a baya. Kamar shi ɗan takarar shugaban ƙasanmu, Dr.
Kamar wanne kenan?
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, muka duba inda ya hito, alhamdulillahi ya kasance gwamna, ya kasance minista, ya kasance mataimakin dan kakakin majalisa, ya kasance sanata. So dukkan wannan murabun iko da ya riƙe ya taka rawar gari akan matasa. Shi yasa matasa suke ganin cewa idan Allah zai bashi mulki, idan za su yi amfani da ƙuri'unsu su ga cewa sun zaɓe shi, hakika tabbas matashi kukan da yake zai share masa. Kukan da muke ciki yanzu na matasa, in ka duba, ka fara daga dangane da rashin aikin yi, ka zo magana ka ga yau matashi yana zaune a gida. A wannan ba ta a history na Najeriya ba taɓa mulkin da za ka ga a ce yau makaranta jami'a guda inda matasa suke zuwa su kawo ilimi su samu sana'a, an yi kusan wata 8 suna zaune. Wanda su matasa sun san cewa a lokacin da shi mai gidana Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasan gobe in Allah yarda, yake gwamna, a lokacin mu mun san ba wai maganan karatu, tun daga primary zuwa secondary zuwa jami'a free ne ba tare da ka biya ko sisi ba. Kai bayan ma ka gama, akalla ba a kasara ba, ya ɗauki matasa sama da 3,500 Ya ba aiki ba.
Har da tukuici. Aiki. Oho, ya kai su ƙasa.
Ya kai su ƙasashe kusan 18. Akwai London a ciki. Duk wata jami'a da ɗan talaka matashi ake tunanin ba zai iya zuwa ba, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki ɗiyan talaka wanda bai san su ba, amma domin ci gaban matasa ya kai su wasu. In ka duba ƙasar Jordan, ya kai matashi domin koyon tuƙin jirgin sama guda 100.
A Jordan.
A Jordan kawai. In ka koma India, ya ɗauki yara domin karatun likitanci mutum kusan 100. To wannan shine matasa suka ga cewa tabbas idan suka ba wa wannan mutumin jagoranci a zaɓe mai zuwa ya zama shugaban ƙasa, hakika zai share hawayen matasa a wannan ƙasa.
To bari in koma ga Injiniya Sa'id.
Wannan shi ne.
Ka je watakila irin shimfiɗar da na tabbata daga Kano ka fito, kuma ka san irin gwagwarmayar da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi a baya. To amma bari mu ɗauki misali da Muhawarar nan da BBC ta yi kwanan nan a jihar Kano akan waɗannan 'yan takara gaba ɗaya naku na jihar Kano, wanda ake ganin kusan dukkaninsu matasa ne, kuma a tafiyar ta ba da sha'awa yadda kowa yake mutunta juna a yayin wannan muhawara. Shin ya kake fata ka ga yadda wato sama ta ɗinke kamar irin yadda Kano yanzu ta ɗauko cewa siyasa ba da gaba ba ce?
To alhamdulillahi, ko da yake ni mutumin Jigawa ne, amma duk inda aka ce mutumin Jigawa mutumin Kano ne.
Kano ne,
Yawwa, kamar shi dan uwana ina ganin ya tari Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne a wani ɗan lokaci, wanda ni na san shi tun 1999, wanda ya zo yana mulki an rasa ma me za a yi wa Kana. Bola ta taru, cikin Kano ya lalace, ba abin da aka za a iya yi. Mutum wanda ya zo, Malam Ibrahim Shekarau, daga Giginyu Ward ya fito, wanda aka yi prostrating ɗinsa aka mai da shi malamin makaranta yake koyarwa, ya fito ya tsaya takarar gwamna, kuma Allah Ubangiji ya bashi. Wannan ka gani ƙalubale ne ga gwamna, kana kai a ce yau wani ya zo ya karɓi wannan gwamnatin, to ƙalubale ne. Kuma magana karatu da yake yi, magana ta Allah, idan za ka tsaya ka bi magana ta gaskiya, a duk gwamnonin Najeriya 1999 ba wanda ya fara ba da ilimi kyauta irin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a Lagos. Ya ba da karatu firamare kyauta, ya ba da WAEC ya ce a yi ta kyauta, da NECO ya ce kyauta ne. Wannan maganar da yake magana, lokacin da Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo a 2011, Fashola shi ya ba shi jadawalin kaman ideology da manifesto na Lagos. Ya ce masa ga abin da za ka shirya. Muna da LASTMA, ya zo ya yi Karota. Muna da institution institution da muka buɗe saboda revenue, kuɗi ya shigo. Duk abin da ka gani gwamnoni suna yi a Najeriya a yau, to a gurin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu suka kwaikwaye shi. Wannan kullum ko yau yana gaya ma kwafi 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 daga gurinsa. Ko yanzu shekaran jiya mun je wani seminar aka yi training ne za a koya maka kai training, train the trainee. Wannan shi monitoring ne na planning election, monitoring planning election. Duk matasa ne aka ɗauka, aiki ne aka ɗauka mai kyau, wanda ku za ku zama agent na jam'iyyar APC a wajen polling unit, ku kare mata wannan ƙuri'arta, wanda babu wani ɗan takara ko kuma wani ɗan jam'iyya da ya fito ya kawo wannan jadawalin dan matasa su samu abin yi, a samu roman demokradiyya kafin ma a shiga. So idan ka duba irin waɗannan abubuwan, kuma shi yaƙin neman zaɓe, duk mutumin da zai ya sa a zuciyarsa eh shugabancin nake nema, to dole zaka ga akwai depression, akwai anxiety, akwai curiosity. Zaka ga mutum yana da damuwa na cewa yana so ya ci. Wasu kuwa sun fito ne ba dan su ci ba, amma suna neman nan gaba idan Allah ya kai mu, muna musu kyakkyawan zato.
Kamar su waye kenan?
Kamar su Labour Party din da ka ganta, da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Duk ba dan su ci suka
Ba dan su ci ba ne. Yanzu shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, fatan da muke masa ma, idan Allah ya taimake shi Asiwaju ya ci mulki, to ya gode wa Allah, domin shekara 8 za a waye gari a arewacin Najeriya babu wani ɗan siyasa mai faɗa aji da ya wuce shi.
To kafin ya gama shekara 4 ko 8.
Kafin ya 8 ɗin nan shine abin da muke masa harshashe. Shi gaba ta kai shi, sai ya dage kuma kar ya tsaya, ya ci gaba da rashin mu, saboda shi mutum ne wanda jajirtacce ne, amma ba shi da kyakkyawan mu'amala da mutanen da yake tare da su.
Shi Kwankwaso?
Shi Kwankwaso.
To ina zuwa, zan dawo kanka daga baya. Watakila ka fara tada tsumin shugaban matasa a game da wannan. Me za ka ce akan martanin waɗannan kalaman? Watakila ka yadda da wani ɓangare daga cikin abin da ya faru.
So injiniya, kamar yadda ya yi bayani, ana magana akan matasa, mai jam'iyya ta tanadar matasa, sai na ga ya koma yana attacking.
A to za mu iya cewa,
Abinda nake muna magana me aka tanadar matasa, kuma ko makaho a Najeriya nan, ba injiniya da hito daga Jigawa ba, makwabcin Kano, a dai karnin nan da ake ciki, ko makaho ya shiga Kano bayan barin mulkin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kai ka san cewa ya san Kano ta canza. Aiko blueprint ko a ina ka samo shi? Ai ba Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko ke a Najeriya ba. Wai bayanin shi na ƙarshe da yake magana, yake cewa idan Dr. Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, Gaba ta kai mu.
Ko gaba ta kai gaba ta kai ku.
Me yasa ya zama cewa babu wani shugaba kenan a lokacin? Ai saboda ayyukan da ya aikata. Shi kadai ne takara, shi kadai ne taɓa zama gwamna. Ai abin da ya aiwatar ne ya sa.
Wato su ma sun yarda
sun ya gashi ya faɗa. Kuma maganar da yake ni mu da yake a tarbiyyar mu ba ma a takin wani.
Ku 'yan Kwankwasiya?
Ba ma.
To wataƙila can gaba za mu yi tambaya akan
Abin da muka shirya sannan mulki da kake ji, mulki abin da muka ɗauka mu mun hito ne ceton al'ummar Najeriya. Kuma mulki Allah ke bada mulki.
Amma dan ku ci ne kuka fito tsakanin Allah.
Idan Allah ya ga dama, muna nema a wurin Allah domin mu ceci al'umma. Idan ya bamu kuma, muna roƙonsa ya bamu ikon yin adalci. Ba mu ke za mu ba kanmu mulki ba, kamar yadda su suke tunanin suna iya ba kansu mulki. Su sun shirya masu mulki. Na ji ka fahimci ni. To so abu nan abun da nake gaya ma shi dan uwa da yake magana yau, kama kanka adalci a matsayinka na dan Najeriya, mutum mai hankali. Ka dubi irin Ahmad Bola Tinubu, ka ce ka bashi Najeriya, wanda in ka bashi local government ma ba zai iya riƙe maka ba.
Saboda?
Saboda na ɗaya ga tsufa ya kama shi, na biyu ga rashin kai da ganin magana wannan in ya ce zai maka magana yau, ya tsaya maka magana.
Rashin lafiyar nan ba suna ta karyatawa cewa.
Suna ta, amma tana nunawa mutum da bai zai tsaya awa ɗaya maka magana ba. Kana ji ai ya addressing din Najeriya. Mun gani duk inda aka je campaign, shaf shaf an nushi ya yi magana ya tafi. Mutumin nan da in ka bashi local government bai iya rikewa. Ka hada da mu da muke tafiya, wannan Dr. Engineer, in za ka kanka adalci ka ba.
Amma ya riƙe jihar Lagos fa.
A laushe riƙe jihar Lagos ne? A lokacin yana yanzu ne ya burkuce yayi. Ka hada da Dr. Engineer Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ba ma a jirgi muke campaign ba. Akalla ba a ƙasar ba yanzu mun zagaye local government 333 cikin Najeriya.
cikin 700 Da 74 da
Yes, local government ba local government muke bi da mota.
Hada shi ciki?
Hada shi ciki. Kwanan nan, shekaran jiya muka dawo daga Bauchi, muka ɗauka muka a mota muka tafi har Kaduna. Daga Kaduna muka zagayo, daga Kaduna sannan muka ɗauka har Enugu. Muna gaya ma mutane Duk a ƙasa, saboda lafiyar mu da a shirye muke.
Duk a ƙasa?
In aka ba mulki, mu ga hanyoyi inda suka lalace, mu ga abin da ke damun Najeriya. Saboda idan Allah ya ba mu mulkin nan, mu ga yadda za mu gyara Najeriya. Ba ka tara mutane a stadium ba ka ce ga manoyinka ba, ka ma sai da Najeriya take ciki ba. Ka hada da irin wannan ka ce. Saboda haka abin da nake kira ga matasa, hakikanin gaskiya ba abin da matashi ke so a Najeriya nan banda ilimi da sana'ar yi. Maganan kamar lokacin da ya zo yana dawowan shi mulki, kamar yanzu halin da muke ciki, akalla ba a ƙasar ba an yi bayani muna da mutum sama da miliyan 20 wanda ga sunan ba makaranta. Lokacin da ya dawo a Kano, kowa ya sani, local government ɗin na 44, ko ina sai da ya gina makaranta wadda an kashe bara, an kashe yara. Duk wani yaron da ka gani yana makaranta. Aka yi ƙirƙiri makarantu 44 a jihar Kano, wanda wannan na ɗaya ya samun ma sama da mutum miliyan sun samu aikin yi. In ka ƙirƙiri makaranta, kaga za a samu aikin yi, sannan an ceci al'umma. To abin da matashi ke so kenan. Sannan kamin ya bar gwamnati, bari in baka, kamin ya bar gwamnati sai da ya samun ma matasa aiki sama da 8,000.
A jihar Kano?
Yes, 800,000, amin, a jihar Kano. Ka je ka duba.
Kusan miliyan 1.
Kusan miliyan 1. Irin su muke buƙata. Ka duba kamin ya bar Kano, ka duba irin abun da city city da ya gina a Kano. City city nan da ya gina manya-manya guda uku, mutum matashi nawa zai samu aikin yi? Sama da matashi kusan miliyan 3 sun samu aikin yi a wannan wurin. Wasu kwangila, masu kai rodi, masu leburanci sun samu. Irin wa'annan mutane muke nema, ba wanda zaka zo ka gina.
To bari mu tafi hutun a rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ji watakila irin za mu shiga Kano dai, mu shiga Lagos ɗin duka, mu tantance mu ga irin aikace-aikacen da kowannen su yi. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu tafi zuwa hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba, za mu dawo. Kuma da fatan kuna tare da mu dai, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da mamba Wato a majalisar yaƙin neman zaɓe na Bola Ahmad Tinubu na jam'iyya mai mulki ta APC, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, da kuma wato shugaban matasa na jam'iyyar kayan daɗi wato NNPP, wato Ambasada Muhammad Awal Musa. Kada ku tafi ko ina, ku dakace mu, ga munan zuwa. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutun na rabin lokaci, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, kuma wanda bisa ga duka alamu muhawara da kuma tattaunawar da muke yi ta fara wato kankama tsakanin a waɗannan matasan 'yan siyasa wato jajirtattu, ta fara kankama, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura da kuma Ambasada Muhammad Awal Musa. To malamai, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Bari in fara da kai a zagaye na biyu, mu kutsa mana, amma kafin mu shiga jihar Legas ɗin, mu tantance wai shin tsakanin wato zare da abawa akan irin bugun ƙirji da kowane ɓangare yake cewa Bola Ahmad Tinubu ne ya fi shimfiɗa ayyuka da kawo aikace-aikacen ci gaba a jiharsa, koko Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. Wannan batun rashin lafiya na Asiwaju ɗin nan ta yi yawa, mutane suna ta cece kuce a kanta. Kawo yanzu wato ba ku sallama cewa da gaske bai da lafiya din ba?
To alhamdulillah, zancen rashin lafiyarsa ta fi komai sauƙi in baka ansata, saboda a dai Najeriya shine kamar yadda nema shimfiɗa cewa duk mutumin da ya sa a ransa ba mulkin fa kansila yake nema ba, ba ciyaman ba ne, wannan shugaban ƙasa ne yake nema. Kuma rashin lafiya, menene abu rashin lafiya? Rashin lafiya ba tafi ƙarfin kowa ya samu rashin lafiya ba, amma shin rashin lafiyarsa ya faɗi ne a wajen neman zaɓe? A baya 2007 mun ga shugaban da ya faɗi a wajen neman yaƙin neman zaɓe a PDP, Alhaji Umaru Musa Yar'adua, rashin lafiya ce. Amma wannan ba wani maganar rashin lafiya tattare da mutumin nan. Mutumin
an ce yana tafi ana dan tattare shi don kar ya faɗi.
Ba duk ba gaskiya ba ne. Yan adawa ne suke faɗan irin wannan abin don su cusawa magoya baya da wanda za su dangwala ƙuri'a cewa ba shi da isasshen lafiya. Wannan mutumin jajirtacce ne, mai lafiya ne, kuma mutum ne mai ilimi. Idan ka ba shi minti 15 ya gaya ma yaya za a inganta al'umma a cikin Najeriya, domin shi inganta al'umma shine nashi. Sannan a magana infrastructure, amma al'umma ya inganta su. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba Lagos ba, region ya ɗauka, shi kansa yankin nasu ya ɗauka yake inganta su. So shi fitaccen mutum ne wanda ba za ka iya haɗa shi ba da duk wani ɗan takara da ya fito a wannan lokaci. Kuma mutum ne wanda yake duba yake hangen nesa. Hangen nesan da yake yi, za ka ga mutum a 2007 ya ba Atiku Abubakar mafaka ya zo ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyarsa ta AD, inda ya nuna zai masa running mate, Muslim Muslim ticket. Shi bai ɗauki wani Muslim Muslim ticket wani damuwa ba ne. A me za ka yi wa ƙasa, me za ka yi wa al'umma?
Tun a wancan lokacin.
Tun a wannan lokacin. Kuma shi yana da ideology ɗinsa da manifesto ɗinsa. Idan ya jajirce akan abu, to ya jajirce akan abin nan. Kuma za ka ga ko wani Renew Hope ɗin da za ga yana faɗa a yau, to a jiya ya faɗe shi in kana bin documentary ɗinsa. Mutum ne wanda gaskiya a Najeriya mun yi sa'a, kuma mun gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, musamman mutanen Arewa za su ji daɗin roman demokaradiyyar da ake faɗa. Yanzu za a yi demokaradiyya, saboda tun da ake demokaradiyya 1999 ba a taɓa samun Bayarabe wanda ya zo ya tsaya takara zai ci yanzu a samu abin da ake nema. Domin ka ɗauki su Obasanjo, za ga sojoji ne wannan, by default za ga cewa za su iya taimaka Inyamuri saboda national duty suke answerable. Wannan ya yi adopting da rayuwarsu wanda ba su san Ba 'yan siyasa ba ne.
ba cikakkun 'yan siyasa.
To ni na gaya ma cewa kowa da yanda ya fito kuma yake siyasarsa, kowa da manufarsa. Amma ba za ka fito ka gaya magoya baya ba cewa a'a, ni ina da wata manufa tawa, amma gaba insha Allah Allah zai bani dama. To wannan ya yi shimfiɗa a 2011, ya ɗauko Nuhu Ribadu, aka gwada aka gani. A 2015 a gaban ku aka tsaya har da Rabiu Musa Kwankwaso, wanda Rabiu Musa Kwankwaso shi ya zo na biyu a ɗan takarar nan. To inda a ce su Bola Ahmed Tinubu sun ja baya sun bari To da kuma wani labari an canja.
Da watakila Kwankwason ne ya ɗauka tun a wancan lokaci.
Amma saboda jajirce wannan dattijan, lokaci ya yi, duk wannan testing ne, he think ahead, mutum ne mai tunanin gaba. To yau Allah ya kawo shi, jam'iyyarsa ita ce take da mulki, kuma aka zo primary election har da mataimakin shugaban kasa da ministoci. Ka duba tazarar da ya ba su. Ya aka yi haka? Saboda mutum ne gogaggen ɗan siyasa.
To injiniya, bari na je ga shugaban matasa. Ya kake ji a ranka idan ana kwatanta jam'iyyar NNPP da wata jam'iyya ce da ta fito takara, duk da ana lissafinta cikin manyan jam'iyyu huɗu na Najeriya, amma ana cewa kamar ba wai sun shigo takara ba ne don ku ci zaɓe? Sannan a lokaci guda kuma shugaban hukumar zaɓe a shekaran jiya ɗin nan ma an ji shi a Chatham House yana cewa fa lalle da wuya idan wannan zaɓe an kammala shi a zagayen farko, watakila sai an shiga zagaye na biyu. Wannan baya karyata hasashen da wasu ke yi cewa ba da gaske kuke ba?
To, kamar yadda yanzu mun fita daga asalin Maudu'in da muke ciki kenan, mun koma wani maudu'i.
maudu'i. To.
Saboda maudu'in da muka zo a
za mu riƙa shiga muna
Ina son mu muka ɗauko maudu'i wannan duk soki burutsu ne.
To.
Me muka shirya ma wani magana, duk wannan magana ce ta siyasa.
To, ɗazu ka kawo shimfiɗa game da irin tanajin da aka yi wa matasa, ba ma tanadi ba, an ma yi musu.
An masu.
An samar da makarantu, an kai waɗansu ƙasashen waje, an samar da ayyukan yi. Me za ka ƙara akan wannan wanda zai sake nuna wa al'ummar Najeriya cewa yadda ake ganin matasa da jajayen huluna bila adadin a yayin da kuke gangamin taruka ba zai zama wato a tsallen ɗan baɗaki ko turin motar da za ta ƙyale matasa cikin hayaki da ƙura kamar yadda aka saba gani a baya ba?
A nan abin da nake so in gaya ma kai na 'yan Najeriya cewa matasan nan da kuka ga cewa sun hito, kamar yadda ka sani na maku bayani, sun ɗanɗa roman ne. Watan suna son su samu babban roman da ke gaba. A nan mu a tsarin mu mun hitar da tsarurruka da muka yi matasa idan Allah ya ba mu mulkin nan. Na ɗaya, a duk ƙasa da ka sani babu wata ƙasa wadda take takan ɗauki ɗan sanda ko soja tsoho. In fact, in ya ma tsufa yakan yi ritaya ne.
Haka ne.
To da muka duba yanayin yadda ƙasa take, su waye ke haifar da fitittunu a doron ƙasa, in ka duba ɗaya biyu matashi ne. Me yake kawo haka? Rashin aikin yi. To a cikin abubuwan da muka tsara, blueprint ɗinmu,
Za a ɗauki jami'an
za mu ɗauki jami'an soja mutum miliyan 1. Kana sabis ɗinka, ba sai ka je wani da ake kira, akwai sunan da suke kira yanzu, kana ƙara sabis ka shiga, ya sunan market ɗin nan?
Mami ko?
A'a, injiniya, tuna mani.
Wace kasuwa ce?
Za ka je an ce za ka shiga wata kasuwa ta neman aiki kenan.
Oho, to labor.
Labor market.
Market.
So mu mun kashe labor market.
To.
Kana service ɗinka, kamin ka ƙare za a zo maka da form ɗin sojanka, in soja kake so, in police kake so.
Kamar yadda ake a shekarun baya can.
Kamar yadda ake a shekarun baya, aka muka tsara. Idan kana buƙatar soja ne, idan kana buƙatar custom ne, idan kana buƙatar police ne, mun yi alkawali, mun yi provision, za mu saman ma mutum miliyan 1 a mulkinmu na farko, a shekara ta farko. Sannan in muka maganar ilimi, ba abin da ke haifar da illa a al'umma irin rashin ilimi. Mun tsara bayan free education da za mu ba al'umma, wanda mun yi shi a Kano kowa ya gani. Free NECO mun yi shi a Kano an gani. Za ka ga yaro da ilimi da basira, amma kuɗin NECO da WAEC su hana shi ci gaba da karatu. Kai, hatta da JAMB ba mu bari ba. Idan ka rubuta JAMB ma, za mu mai da JAMB shekara 4 ne, ba wai da ta yi shekara 1 ba ta yi expire. Sannan muka zo wurin ma da babban matsalar da ke damuwar ilimi ga matasa, yake sa matasa suna gudun ilimi, environment inda za su yi karatu. To mun ɗau alkawari a shekarar nan 4 da za mu yi, Allah ya ba mu mulki, shi ke ba da mulki, gare shi muke nema. Idan ya ba mu mulki, za mu gina ajujuwa, kowace jiha ajujuwa 5,000.
Kowace jiha.
Kowace jiha. Mun yi a Kano an gani. Mun gina jami'o'i, mun gina polytechnic, mun gina school of nursing a shekara 4.
Kowa ya gani ba.
Amma kasancewar kai ba daga jihar Kano ka fito ba, wannan ba zai zama irin abin da ake cewa na Jigawa ne?
Ai mai gidana, ban hito ina Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba sai da na karanci wane ne shi. Ai kamar addinin Musulunci ne.
Lallai kuwa.
Karatun shi muka yi a littafi. Muka karanta,
Ba mu yi ba mu yi zamani
muka tabbatar da cewa wannan addini na gaskiya ne.
No.
Sai da muka tabbatar Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne ya yi an gani, kuma baya karya, in yi alkawali yakan cika. Muka ga abin da ya a baya, sannan muka zo muka rungume shi, muka ce to muka kai wannan mutumin, za mu nemi mulki a wurin Allah. Idan ya bamu, muna tunanin halin da muke ciki a matsayin shi na tsohon minista na defense, saboda babban illan da ke faruwa ga Najeriya nan tamu yau shine rashin zaman lafiya. A lokacin da ke yake ko minista na tsaro a Najeriya nan, ba Najeriya ba kurin, ya ba Najeriya tsaro. Hatta sai da aka tura shi Darfur, sai da ya je neman ya ba su tsaro a lokacin. Shine ambassador, yana minista a lokacin. A lokacin shine aka fara tura sojoji domin su kawo zaman lafiya a ƙasashen Darfur, saboda tsanani ya ba Najeriya. So abin da nake gaya maka, ba wai ni dabba na hito daga Zamfara, daga daga Kano.
Wata jiha daban.
Na hito daga Zamfara ne. Babban abin da ke damun mu a jihar Zamfara shine rashin zaman lafiya.
Hakan.
Sannan babban abin da ke damun mu shine rashin ilimi. So shi yasa muka ga cewa, na ce wannan mutumin idan Allah muka bi shi, Allah ya ba mu mulki, zai share muna hawaye Allah ya
To Allah ya sa. Injiniya, koyaushe shugaban matasa na cewa mu dawo kan maudu'i, mu dawo kan maudu'i. To kasancewar dukan ku matasa ne, bari in maida ka can baya, tun a wata shekara kamar 2 da suka wuce da shi Asiwaju ya yi bikin tunawa da ranar haihuwarsa, ina jin shekara 3 ne da ya kai jihar Kano, ya yi kalamai na cewa jami'an tsaro sun gaza, kuma yana ganin ya kamata a ɗauki miliyan 5. Kaga tanadin da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake magana miliyan 1. To amma tun daga wancan lokaci ba a sake jin ɗuriyar wannan magana jami'an tsaro da yake maganin miliyan 5 ba. Yanzu kamar me yake hana shi wannan fafutuka na ɗaukar matasa a cikin aikin ɗan sanda da soja har miliyan 5 ɗin, kai idan da a ra'ayinka ne?
E to kaga kamar yanzu yanda ya maganar, akwai wani abu da yake tafiya tsakanin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To me yake?
Kamar mai gida ne da yaron gidansa. Abin da yasa na gaya maka haka, tare suka fara gwamna
To ya aka yi wani ya zama?
Domin shi Asiwaju a Lagos shi ya joint task force, ya haɗa 'yan sanda da sojoji da customs, ya haɗa su don a ƙara tsaro a cikin garin Lagos. So ni ina gaya maka, a duk abin da Asiwaju ya yi, Kwankwaso dawowarsa, Kwankwaso bai aiki a Kano ba sai da ya dawo 2011.
Na biyu.
A nan ne zauna ya tabbatar da cewa gwamnati ga inda ta fuskanta. Kuma ba wani abu ne, consultation ne irin na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Yau idan ka je gaban Asiwaju yana kallon ka, baka iya magana da shi ba, gobe zai haɗa ka da director, zai ce a je a yi training ɗinsa. Idan ka zo, shi mutum ne wanda ya da faslu ahli zikir in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi masana abu in ku ba ku sani ba.
in ku ba ku sani
To shi haka yake. So shi yasa shi akwai abin da ba zan iya faɗa ba a nan nan zauren, wanda shi ya sani, ni ma na sani, amma sai dai a bata.
Kila in mun fita ka gaya mana.
kowa yau Kila mun fita sai ya gaya muku, amma kowa ya san level ɗin da yake playing, kuma kowa ya san tafiye-tafiyen da yake da wahalar da yake sha. Kuma bari an gaya ma wani abu ɗaya da ya faɗa, kamar biranen da ya gina, ya je ya bincika, za a gaya masa kuɗin suwaye aka yi wannan biranen da su. Yau Kwankwasiya Amana ɗin suwaye a cikinta? A su Bandarawo, duk waɗannan city city ɗin da ake gina, suwaye a ciki yanzu banda kadangaru da beraye?
Suwaye a Ba mutane
Ba kuwa. Saboda a common man da yake Kano, he cannot even afford.
Ya yi tsada.
Ya yi tsada, kuma kuɗi ne na 'yan fansho aka ɗauka aka yi wannan ginin. Matsala ce wannan babba.
Ai a tsari akan ari dama kuɗin 'yan fansho.
To kaga irin waɗannan abin da nake so nuna maka, akwai abubuwa wanda lokaci ne.
To amma yanzu a gurguje, saboda lokaci na hararan mu, kuna tafi akan wannan miliyan 5 koko dai Ganin cewa tun da kar a ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta gaza, kamar yadda na ji kuna dawowa daga rakiyar cewa za ku ɗora ne daga inda shugaba Buhari ya tsaya, sai na ga kuma kamar akwai canji da kuke ganin cewa a'a, akwai manufofin da suka saba da na wannan gwamnatin. Za ku iya yin 5,000 ɗin na?
Za a iya 5,000, kuma akwai Renew Hope.
Miliyan 5.
Miliyan 5, za a iya miliyan 5. Kuma Renew Hope ɗin da ake magana shi ɗin nan dai, hope da muke da shi a kan Muhammadu Buhari. So ba wai an za a ce an rasa wannan hope ɗin. Muhammadu Buhari abin da ya yi aiki daidai na shi kuma ya gama, zai tafi, wani zai karɓa. To amma mu continuity muke so. Kuma jam'iyyar nan tamu, mu ba mu ga gazawar ta ba. Kuma wasu sababbin jam'iyya sun fito, yana da kyau kowa ya fito ya ce yana nema. Labour daga Inyamurai sun ce ba sa son ma ƙasar, amma ga shi yau an waye gari har suna ɗan takarar shugaban ƙasa. Kaga wannan sun nuna duniya cewa ihu ne bayan hari.
Ba da gaske.
Ba da gaske suke ba. Wannan jam'iyya mai kayan abarba da gwanda ta fito ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari, ita ma ta yi namijin ƙoƙari saboda yanki na ne, kuma sun fito sun nuna suna buƙata. Ya yi ƙoƙari sosai. To amma komai yana da lokacin.
To za mu ji lokacin watakila nan gaba. Bari a gurguje in koma zuwa ga youth leader a cikin mintocin da suka rage mana. Ba maganar watakila yana da kyau a ce an samar wa matasa ayyuka, an gina makarantu, an tallafa wa matasa nan da can. Idan aka kafa gwamnati, a matsayinka na shugaban matasa waɗanda miliyoyin matasa ke bayanka, wani irin mukamai ne da ministoci da rabon ƙasa da ake ji cewa za a dama da matasa, ba kawai na yi makaranta na tura ku kaza da sauran makamantan irin waɗannan ba? A mukaman me za a yi?
So abin da nake son mai tambaya ya gane, shi mukami a ɗan Najeriya yanzu matashi ba bai ma ƙara makaranta ba yana magana mukami ne. Kada mu dinga Suka kare, a shine muka ce za a ba su ayyuka.
Akwai matasan da suka kare.
Akwai mukamin da ya wuce a baka abin
To ministoci kamar za a iya cewa kaso nawa zai tafi ga matasa?
Ministoci, mu muna abubuwa na za yi shi ne akan cancanta, akan ilimi, ba akan soki burutsu ba. Duk wanda ya cancanta ya riƙe minista, Ko dattijo ne ko matashi ne, abinda dai muke nema, za mu gina sabuwar Najeriya.
ko dattijo ne. Shine dama New
New Nigerian People's Party. Saboda wa'annan sun riga sun lalata mana Najeriya. Najeriya kowa ya sani halin da muke ciki, ta yi tsatsa. Yau dan talaka baya maganan ilimi, yana son ya gagare shi a ƙarƙashin wannan tafiya da ake. Rashin tsaro, talaka ba zai, yau ɗan Najeriya ba zai iya kulle idon su bai je Kaduna lafiya, a gaban shi na faɗi.
Amma an samu sauƙi sosai.
Ba na ce ba za mu ba, amma dai ba za ka je gaban ka free ba ka tafi.
Ba kamar da ba.
Ka je Zamfara ma. To halin da muke ciki yanzu, ba muna neman Najeriya ta yi tsatsa, muna neman sabuwar Najeriya. To kuma muna tunanin da experience da ilimi da gogewa irin ta da lafiya da shekaru irin na Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan maganar da yake na wannan gidaje da aka gina na pension ko waye da sauransu.
Bandirawo da
Shin ba duk na Kano ba, 'yan Kano ba ne? Sannan gidajen ai a Kano aka gina su.
Wata gwamnati kuma ta zo, ya kamata ta
Ya kamata gwamnati, ai gwamnati continue, shi ya gina ne kuma kowa ya gani ya gina. Da wanda suke sace kuɗin fa suna gudu Nijar a wannan gwamnati. Shugaban pension kowa ya sani, yau haka yana prison, ya tattara kuɗin shi, ba gina yayi ba, tattara kuɗin ya gudu da shi da 'ya'yan shi. Yau ana maganan a wannan ƙarƙashin wannan mulki da ake ciki, wani ya tattara kuɗi shi ma ya gudu, an declare din shugaban bankin Najeriya ya gudu a ƙarƙashin wannan mulki.
Ai zargi ne.
Amma to ya dawo, an yi declare shi wannan. So abun da nake so ka fahimta, bari kai ka mai gidana.
Cikin sakan 30
To shi wannan To shi wannan kuɗin mutane ne ya ɗauka, kuɗin Kanawa ne ya ɗauka ya gina masu wuri su zauna.
Yanzu ya rage nasu.
Yanzu ya rage nasu yanda za ai mu gode ma Allah, su gode ma Allah, su gode ma Kwankwaso.
To shugaban matasa, to madalla. To malamai, muna godiya da wannan lokaci da kuka bamu. Bisa ga duka alamu filin ko lokacin da aka ɗebar wa wannan fili ya cika, sai kuma watakila mu yi mahaɗa a wani zuwa na gaba kafin zaɓe, mu sake fafatawa kuma a cikin dai maudu'in kuma da ya shafi wato tanadin da jam'iyyu suka yi. Watakila wannan karan ba Matasa za mu yi ba. Muna godiya da wannan lokaci naku. To masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa tun daga farko har zuwa ƙarshe, kuma kun ga yadda tattaunawar ta kankama, wato akan tanajin jam'iyyu daban-daban akan wato matasa, mata da matasa idan an kafa wato gwamnatin 2023 da ke tafe, wato nan ba da jimawa ba. Wanda kuma a madadin su bakin namu na yau, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda yake ɗaya ne daga cikin mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyya mai ci ta APC, sannan kuma da shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na ƙasa, wato Ambasada Muhammad Awal Musa. A madadin kuma sauran ma'aikatanmu kamar Suleiman Hassan da kuma Mr. Alex waɗanda suka naɗi wannan shiri kamar yadda kuka gan shi, sannan kuma Mr. Gerald da Emino suka sada mu da ku a shirin ya kawo gare ku kamar yadda ya gabata. To ni kuma Umar Muhammad Gombe sunana, wanda na jagoranci shirin, da wannan muke cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.